Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Saboda a jahiliya su da in yamma ta yi, za su ɗau wanka ne ko su saka sarakuna a ƙasan ƙafarsu, suna kacau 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 kacau, duk inda suka wuce majalisa da abun nan ana kallon su. Wanda aikin matan jahiliya da da suke yi kenan. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa ku zauna a gidajenku, saboda zaman da kike ma kawai a gidan mijinki ibada ne. Duk wani aiki da kika yi a gidan ana rubuta miki lada, kina samun lada. Ki ɗauke wannan ki ajiye shi a can, lada. Ki dafa abinci, lada, da sauransu duka. Duk wani aiki da kika yi na alkhairi a gidan mijinki za ki samu lada. Amma sakamakon fita, wata har ji take kamar gidan yana tsokananta, ba ta iya zama, za ta ci kai ni gidan nan ya dame ni. Ha ko ta tashi, wacce ki biyo min in za ki fita. Ina fata an gane wannan kuskure ne, yan uwa. Yawaita fitan mace in ba da wani buƙata ko ta haja da ta kama dole ba. Ana so ki zamto ke a gidan mijinki domin ki samu wannan lada da falala da Allah subhanahu ta'ala da masu sallam.